Za mu fara sharhin jaridun na wannan mako da jaridar L'Enquêteur, wacce ta ruwaito cewa tsohon shugaban ƙasar Nijar ya fara hutunsa na ƙarshen shekara a ƙauyensa na haihuwa, wato Ɗan Daji da ke jihar Tawa. Jaridar ta ce wani abin da ke ɗaure kai a game da hutunan na Isuhu Muhammadu shine cikin yanayin da aka tarbe shi a yankin Adar da irin abubuwan da suka wakana na fayyace a fili ƙararra cewa bai dangana da al'amuran mulkin ƙasa ba. Hasali ma alama ce da ke nunin wa'adin mulki na uku ne Isu ke gudanarwa a kaikaice. Jaridar Le Sahel ta ce hukumomin Nijar sun kaddamar da ayyukan faɗakarwa akan mahimmancin gudunmuwar jama'a a wannan lokaci na fama da matsalolin tsaro. Jaridar ta ce wannan ya sa ministan cikin gida Hamma Sule Adamu ya gudanar da ran gadi a ƙauyuka da dama na jihar Dosso daga ranar 25 zuwa 27 ga watan Agusta, domin jan hankula a game da nauyin da ya rataya a wuyan jama'a wajen tunkarar barazanar tsaron da ake fuskanta a yau, a bisa la'akari da yanayin da ake ciki a wasu sassan ƙasa sakamakon taɓarɓarewar al'amura a ƙasashe makwabta. Jaridar Air Info na cewa ƙungiyoyin fararen hular yankin arewacin Nijar sun bayyana rashin gamsuwa da abin da suka kira rashin adalcin da ake gwadawa matasan jihar Agadez a tsarin ɗaukan ma'aikatan kamfanin ƙasar Canada Global Atomic mai shirin soma ayyukan haƙar ƙarfen uranium a mahaƙar Tagaza. Jaridar ta ce waɗannan ƙungiyoyi sun buƙaci gwamnatin Nijar da kamfanin na Global Atomic su yi cikakken bayani dangane da abubuwan da suka tsayar a yarjejeniyar da suka cimma. Sannan ya zama dole su ɗauki matakin rigakafin illolin da ke tattare da ayyukan haƙar uranium ta yadda za a kauce wa gurɓacewar muhalli. Mu karkare da jaridar La Roue de l'Histoire, wacce ta bayyana cewa an shiga kakar canza sheƙa daga wannan jam'iyya zuwa waccan. Lamarin da ke gwada yanayin tsamar da ake ciki a mafi yawancin jam'iyyun siyasar Nijar. Jerar ta ce rashin shugabanci na gari da rashin adalcin shugabannin jam'iyyun siyasa da saba magana da kuma wani zubi gajen haƙuri na daga cikin matsalolin da suka rikita jam'iyyun siyasa a yau a wannan ƙasa. Ana ta rigai-rigan shiga jam'iyyu masu mulki. Matsalar da hatta jam'iyyu masu rinjayen ma ba su tsira daga gare ta ba, inda suke yi wa junansu kwacen magoya baya.